So mu sanar da dukkanin al'umma, hatta da wanda suke ganin wai za a koma demokuraɗiyya. Wallahi dare ya muku. Yanzu yayin da ake gaskiya ce ta zo, ta riga ta taushe ƙarya, ita kuma ba taɓa taushe ƙarya ba, ƙarya ta ce ba a yi.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
إن الباطل
إن الباطل كان زهوقا.
A gaya musu gaskiya ta zo, dama in gaskiya ta zo, ai ƙarya ba gusa ba take, fashewa take. Inda kake daga can za ka ƙara gaba. Da haka na Abuja ya yi Abuja, na Paris ya yi Paris, wanda yake Cote d'Ivoire ya tsaya a can, wanda yake can ya tsaya a can, sai dai daga can ka riƙa leƙowa abu social media kana cewa muna nan muna zuwa, kana zuwa ina? Sai dai gidan yari. An gane ko? Da haka zancen banza ne. Yanzu 'yan Nijar kansu ya waye, ba abin da za ka gwada ma ɗan Nijar wanda bai sani ba. An cuci ɗan Nijar da sahe, an cuce shi da rana, an cuce shi da dare, an cuce shi da farar hula, an cuce shi da ja, an cuce shi da kaza, an cuce shi da shadda wando, an cuce shi da shakwara da jamfa, an cuce shi, an cuce shi.
Ƙungiyar Bokaye a Jamhuriyar Nijar ta yi alƙawarin yin amfani da rundunar aljanu kan dukkan ƙasashe da ke yi wa Nijar zagon ƙasa. Sun bayyana haka ne a yayin ganawarsu da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahmani Tchiani a fadan gwamnati da ke Yamai a jiya Alhamis. An yi ganawar ne kan halin da Nijar ke ciki da kuma zargin da Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi wa wasu ƙasashe na baiwa Faransa haɗin kai domin shukawa Nijar maƙarƙashiya. A 'yan kwanakin nan ana ci gaba da samun takun saƙa tsakanin Nijar da makwabciyarta Najeriya kan zargin haɗa kai da ƙasashen yamma irin su Faransa wajen haddasa mata rikici, zargin da gwamnatin Najeriya ta musanta. Bokayen dai ba su kama sunan ƙasar da suke yi wa barazana ba, to sai dai shugaba Tchiani ya gode da goyon bayan da suka nuna wa gwamnatin sojin ƙasar a wannan lokaci da ya ce makiya sun sa ƙasar a gaba. Kawo yanzu dai babu wani martani daga gwamnatin Najeriya ko kuma bokaye da ke Najeriya kan wannan lamari. Umar Abdullahi.